Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Bello Abdullahi, ni ne coach na Bay Club Soccer Academy da ke Barnawa, Kaduna. Zan kawo muku labarin wasanni kamar haka, wasannin da yake gudana. Adamawa United, zan fara daga gida Nigeria League. Adamawa United sun fafata da Dakada, inda Adamawa United din suka samu nasara ci 2 ba ko 1 akan Dakada. Sai Heartland sun fafata da Abia Warriors, inda suka tashi kunnen doki ci 2-2. Sai Kano Pillars sun fafata da Enugu Rangers, inda suka tashi kunnen doki 1-1. Za mu juya kuma teburin Premier Turai kamar inda yake kamar haka, saboda an buga wasa yau Manchester City da Manchester United, inda Manchester City ta anshi bakuncin Manchester United, inda Manchester City ta samu rashin nasara ci 2 ba ko 1 a zaranta a hannun Manchester United. Saboda wannan wasan da aka buga, in ka duba shine teburi ya kasance kama haka, saboda kafin ai wasan teburin Premier League na Ingila ya kasance Manchester City ta ba Manchester United tazaran maki har 14. To amma wannan wasan da suka buga shine ya ja maki ya ɗan ragu, teburin ya kasance point 11 tsakanin Manchester City da Manchester United, tana binta na biyu. Sai za mu koma wasan La Liga na Spain kenan, Spanish La Liga, inda aka fafata wasa kamar haka. Yau Atletico Madrid ta anshi bakuncin Real Madrid. Shi ma an ka duba a teburin, Atletico Madrid ita take kan tebur, ta ba da tazaran maki 5 tsakanin Barcelona na biyu, sai Real Madrid su ne na uku, an ba su tazaran maki 5-5. To idan ka duba kunnen dokin da suka buga 1-1, shi ya rage musu maki, saboda Barcelona sun ci wasan su jiya, sun ci 2-0. Domin samun labarai da dumi-dumi, ko in ce labarai akai-akai lokaci zuwa lokaci, sai ku kasance da mu a Badiko TV ta YouTube. Idan ka latsa ta cikin YouTube za ka samu Badiko TV, za ka ringa samun, ko in ce za ku ringa kasancewa da mu labarai na wasanni, ko kuma in ce labarai kala-kala a Badiko TV. Kar ka manta mai sauraro, Badiko TV a YouTube channel.
Ka danna.